To yan uwa, muna godiya sosai bisa ƙoƙarin da kuke kuna kallon wannan tasha ta kuma albarka, kuna kuma sauraron abin da malam yake muna bayani akan yanayin makircin da Umayyawa da kuma mutanen da Mu'awiya assasa, wanda ya ba da umarnin ake zagin Imam Ali alaihi salam akan mambari, wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsarkake shi, ya ce lallai hakika halifa na ne, wasiyina ne, kuma duk wanda ya zage shi ya zage ni. To balantana wanda a ce ya la'ance shi. To kuna sauraron wannan dai bayani daga wannan tashar kuma daga bakin babban bakon mu, shine Malam Mustapha Muhammad, wanda insha Allah za mu miƙa ku kai tsaye zuwa gare shi domin ya ci gaba daga inda ya tsaya. To ala gafarta malam, bismillah.
Na'am, Malam Yusuf, kamar yadda muka yi ishara a cikin mujalladi na 5 ta hakikin wannan wanda yake da mujalladi 8, 9 afwan, ta hakikin Dr. Rashad Salim. Ibn Taymiyya a cikin wannan shafi na 42, na'am, a cikin shafi na 42 ya kawo a cikin wannan littafi a ƙarƙashin wannan inda yake magana cewa wa amma hadithu Sa'ad, wancan wanda muka karanta, lamma amarahu Muawiya bi sabbi Ali. Gashi kun gani ko, shi ma ya ce sab, ya ce ma mana aka anta subba aliyin. Kaga nan aliyan, kaga farko shi kan shi ya fara datse manzon Allah magana. Hadisin da ya zo ba ma ma'ana aka anta subba aliyan ba ne, ma ma'ana aka anta subba Abu Turab ne farko. Kaga nan Abu Turab din ya fidda shi ya sa Ali.
Shi ya sa Ali, na'am.
Yake cewa kamar yadda muka karanta, me ya hana, me yasa ba za ka zagi Abu Turab ba? Nan kuma Ibn Taymiya ya kawo ya ce Ali ibn Abi Talib, amma hadisin Abu Turab ne yanzu muka karanta shi.
Kwarai kuwa.
Yace thalatha qala hunna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam falan asubbahu. Kamar da yadda ya faɗi abubuwa guda uku su ne dalilai na wanda ba za su bani dama in iya zagin Ali dan Abi Talib ba, in ji Sa'ad dan Abi Waqas. To kamar yadda ya faɗi, li'an yakuna li wahidatun minhunna ahabbu ilayya min humrin na'am, har zuwa ƙarshen dai hadisi din. Ibn Taymiyyah yake cewa al hadithu, shi wannan hadisin da muka karanta Yawa, zuwa ƙarshen hadisin ai.
ya nuna bai kawo shi duka ba kenan.
Yace fa hadha hadithun sahihun rawahu Muslim fi sahihihi.
Kaga yanzu ko karanta a wancan kamar yadda kuka ce Abu Turab ya ce.
Yawa. Yace wa fihi thalathu fada'il li aliyin. Wannan hadisin sahihi ne.
A ruwayar Muslim ma.
A ruwaya ingantacce ne a ruwayar Muslim. Ya zo a cikin sahihin littafi na Muslim. Ya ce a cikin hadisin akwai falololi fada'il guda uku na Ali da suka keɓanci Ali. Lakin laysat min khasa'is al'a'immati wala min khasa'is aliyin.
Na'am. Ajib.
Fada'ilu thalathu fada'il. Yace li aliyin, amma ku sani, lakin sai dai laysat min khasa'is al'a'immati wala min khasa'is aliyin.
Ajib. Ta.
Da haka ku sani cewa akwai falaloli guda uku da suka keɓe Ali, amma fa ba wasu keɓantattun abubuwa ba ne wanda wasu ba su da shi.
Wato duk sahabbai ma suna da shi, to menene?
Ba wasu keɓantattun abubuwa ba ne
matsayi da Allah ya bashi ba ne wai nashi
da suka shafi a'imma, shugabanni, ko kuma wasu matsayi ne da suka shafi Ali alaihi salam.
To.
Ko ɗayan biyu. Don haka dan an zagi Ali ba wani abin da zaka zo ka kawo mu wannan ruwa ya kanta, saboda ba wani matsayi ba ne wanda ya keɓance shi. Wala Allah akwai mutane da yawa suna da wannan matsayin,
To. Ajib.
sun samu kafin shi ko bayan shi. Don haka ba wani abu ba ne wanda za a zo a yi tutiya da shi.
wanda in an zage shi za a kawo misali da wannan har a tsaya ana wanta da
Shi ya sanya wannan bawan Allah wanda bakin ciki da hassada suka raba da duniyan nan, Ibn Taymiyya nake nufi, Malam Yusuf, shi yasa da ya zo magana na waɗannan mutanen da ake kira Banu Umayya, saboda sun yi ƙoƙari sun Abin nan a wannan magana da makaranta, za mu dawo kanta wani lokaci, za a ga daga nan ya fara dukkan abin da yake ya shafi matsayi da mukami na Ali. Daga nan yake ƙoƙarin duka sai ya cire su, duka sai ya cire su, saboda kawai an taɓa Muawiya. Wannan mutumin yana da abin ban mamaki, Ibn Taimiyya nake nufi. Idan Ya kau da hankalin mutane.
Yana son ya kauda hankalin mutane. Ba wani abu ba ne.
Idan muka tafi a cikin wannan littafi Minhajus Sunnan shi dai, a shafi na 280, afwan, 238, Malam Yusuf, za mu ga cewa 238 na wannan mutumin lokacin da ya zo yana bayani kan abin nan waɗannan mutanen da aka kira wancan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ma muminai bayani cewa bayan shi akwai khalifofi guda 12 da za su zo, wanda da duniyan nan ba za ta tashi ba sai da su, ko ba ka ba? To Ibn Taimiyya sai ya yi ƙoƙarin nuna ma al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bari ya lissafo muku, afwan, ina jin na takwas ne yake cewa bari ya lissafo muku. Yawa, na ɗan yi kuskure, a mujalladi na takwas ne ba a mujalladi na bakwai ba. Yawa, ga yanan ma a rubuce, a mujalladi na takwas ne.
Takwas ne, na'am.
Ibn Taimiyya a ƙarƙashin wannan shafi na 238 da yake ƙoƙarin nuna wa al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, kawo waɗannan hadisan, fasara hadisi, ya nuna muku kuma wane ne su, wane ne manzan Allah yake abin nan yake magana. Mun taɓa karanta shi ma. Yake cewa a cikin sahihi, ya zo a cikin sahihai ne guda biyu, yake cewa la yazalu hadha al-amru azizan ila 12 khalifa kulluhum min Quraish, har zuwa dai gashi nan ya ce 12 amiran, da kuma abin nan mutane, abin nan, ya sunan su, khalifa, ya ce dukan su Qurayshawa ne. Ibn Taymiyya, me yasa muka kawo wannan magana daga nan ciki? Kamar yadda mun taɓa kawo ta, amma kanta ya zo yanzu mai magana da ya tashi lissafowa, don mu dan mai da mutane baya kan waɗancan mutanen da muka lissafo, wannan manzon Allah ya ce Allah ya tsine musu albarka, ya tsine musu albarka. Daga ciki khalifofin nan sai yake cewa na farko ya ce fakana khulafa.
Shi a wannan Na'am.
In ji shi Ibn Taymiyya. Fassara wannan hadisin, yana son ya gaya muku su waye khalifofi. Ya ce fakana khulafa, fakana al-khulafa Abu Bakrin wa Umar wa Uthman wa Ali. ثم تولى من اجتمع الناس عليه وصار له عز ومنع ومنع.
Na'am.
Yace Muawiya wa ibnihi Yazid, thumma Abdul Malik wa auladuhu Arba'a.
Arba. Ajib.
Abdul Malik, ya ce na farko dai Abubakar, ya ce Umar, ya ce Uthman, ya ce Ali. Kaga huɗu ta cika ko? Saura nawa a cikin khalifofi 12 da manzo Allah ya ce?
Saura takwas kenan.
Saura takwas. Ya ce takwas ɗin nan, ya ce akwai Muawiya. Muawiya dan Abu Sufyan, wanda manzo Allah ya tsine ma albarka.
Shine na biyar.
Shine na biyar. Sai ɗan ɗan shi Yazidu dan Muawiya dan Abu Sufyan.
Yazidu. Wanda ya kashe Imam Hussein.
Wanda ya kashe Imam Hussein alaihi salam.
Ajib.
Yasa aka ɗauro zuri'a gidan manzon Allah ba takalmi tun daga Iraki har zuwa Sham.
Ajib. Shi ya sa shi.
Aka azo, aka ɗauro mata ƙasa, suka aka jawo su, aka ɗoro wasu bisa raƙumma, wasu dawakai ba sirdi. Su ne manzon Allah ya bushara da su.
Ajib.
Addini ba zai tabbata ba sai sun zo waɗannan. Mu'awiya da uban shi Abdulmalik.
Shi kuma dan Marwan da Da manzo Allah ya tsine ma Hakam, kakan kakan Abdulmalik
Da hakan. Da Hakam ɗin da Marwan ɗin, da Hakam ɗin da Marwan ɗin da Abdulmalik ɗin da 'ya'yan Abdulmalik ɗin guda huɗu, dukkansu waɗannan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsine ma albarka su ne Ibn Taymiyyah ce mi Addinin Allah ba zai tabbata ba sai da su. To me dalilin da ya sanya su waɗannan suka zama sun fi kowa, an fifita su, manzon Allah ya fifita su? Ibn Taymiyya ya ci gaba da cewa a cikin shafi na 239 ya ce wa kana min asbabi dhalika annahum kanu fi sadr al-islam fil qurun al-mufaddala. Ya ce karnun sahaba wa tabi'in wa tabi'ihim wa a'zamu ma naqamahu an-nas ala Bani Umayya shay'ani. Da haka mutane ku sani, waɗannan mutanen dalilin da ya sa suka kasance haka, sun zo a lokacin farkon addinin Musulunci, sannan sun zo ƙarni wanda yake mafi alfarma, mafi ɗaukaka, mafi muhimmanci ƙarnin, yake cewa ƙarnin sahabbai, ƙarnin tabi'ai, ƙarnin tabi'u tabi'in.
Shine ɗaya daga cikin dalilan shi.
Yawa, don haka duka waɗannan mutane ne tsarkakakku, mutane ne na arziki, mutane ne na kirki. Me ya sanya yake cewa amma kawai an samu wasu mutane sun koma gefe kamar mu, wannan gida na Banu Umayya muna tsine mai albarka, kamar yadda muka ji na manzon Allah ya ce duk ku ƙyale su. Yace dalili biyu ne waɗannan mutane suka tsani Banu Umayya akan shi. Shi ma ba wani dalilin kirki ba ne. Dalili na farko ya ce takallumuhum fi Aliyin, والثاني تأخير الصلاة عن وقتها. Banu Umayya kawai dan sun yi magana kan Ali, la'anta Ali alaihi salam da suke.
Wato ba zai iya cewa sun la'ance
A ba zai ce ba, ya zai ce? Ai iyayen gidan shi ne.
Sai dai kawai magana.
Yawa, maganar su da suka yi kan Ali, zagin Ali da suke yi, tsinewa Ali da suke yi alaihi salam. Don haka kawai mutane suke neman su rage musu daraja. Ya ce sannan biyu kuma jinkirta sallah da suke, ba su sallah cikin lokaci. Wannan mutumin da yake bai da hankali, Ibn Taimiyya, mutane su sani, ɗaya daga cikin abin da Wahabiyawa suka kasa gane wannan mai gidan nasu Ibn Taimiyya akwai irin wannan. Wannan mutumin yanzu ya gama waɗannan maganganun, amma bari ka je a ƙasa abin da yake magana. Saboda yawan mantuwa da ke damun shi, sai ya rubutu, sai kuma ya manta, baya ya yi lalata, yanzu gaba kuma sai neme wani abu. Ibn Taimiyya a cikin wannan littafi da ya ce ƙasan wannan yake cewa wali hadha ru'uya Umar bin Marra aljamali ba'da mautihi faƙila lahu. Shi wannan Umar ɗin ɗan Marra ya yi mafarki, an yi mafarki da shi bayan ya mutu. Faƙila lahu, sai wanda ya mafarkin da shi sai yake ce wanda ya mafarkin da shi, ma fa'ala Allahu bika, mi Allah subhanahu wata'ala ya maka? Kila ya san akwai wani abu ƙasa. Sai yake cewa faƙala gafara li bi muhafazati ala salati fi mawaqitiha wa hubbi Ali ibn Abi Talib. فهذا حافظ على هاتين السنتين. Sai yake cewa mi shi wancan da ya mafarki da wannan mutumin, sai yake ba shi labari mi Allah subhanahu wata'ala ya yake tambaye shi, sai ya ce Allah ya gafarta mani amma da dalilai guda biyu. Dalili na farko shine kiyaye sallah da nake yi, saboda haka Allah ya gafarta ma. Dalili na biyu kuwa saboda soyayyar Ali da ke cikin zuciyata, soyayyar Ali, mutane, saboda soyayyar Ali alaihi salam da ke cikin zuciyata, shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mata.
Na'am.
Sai yake cewa ya kiyaye waɗannan sunnoni ɗin, sunnoni. Ina Ibn Taimiyya yanzu da ya gama waɗannan maganganun, ya gama magana cewa ana magana kan Banu Umayya saboda kawai sun magana kan Ali. A nan kuma ya sanya San Ali alaihi salam a matsayin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. San Ali alaihi salam zai tsamar da mutum daga wuta ya kai shi aljanna.
Ƙwarai kuwa.
Amma wannan mutumin me yake cewa?
Lallai maganan ka ne. Gashi dai ya kawo anan, amma kuma can ya je ya ce ba saboda ana kin Banu Umayya ne kadai saboda sun ƙi Ali, suna zagin Ali, kuma saboda ba su kiyaye wa a lokacin ta. To kuma gashi nan ya ce akwai dalilin da ya sa shi wancan an gafarta mishi dan kiyaye sallah dai.
To tsaya ma ka ji inda za ka gane Ibn Taymiyya ba mutumin arziki bane. Kaga yanzu yayi wannan magana, ya gama cewa ana zagin Banu Umayya kawai dan sun yi magana da Ali suna jinkirta sallah. Kaga yanzu kuma ya dawo ya ce wani Allah an yi mafarki da wani Allah ya gafarta mashi saboda dalilai guda biyu: yana tsaye da sallah a lokacinta, yana kuma son Ali dan Abi Talib. Ko ba ka ba?
Ƙwarai kuwa.
Bari mu ji mi wannan mutumin zai ƙara cewa kuma. Shi yasa yana da kyau Wahabiyawa su tsaya su yi mururin littafin nan, su bi shi, su riƙa samu, za su riƙa jin karo da maganganu na Ibn Taymiyya da yake da juna, wanda kuma waɗannan maganganun da ya yi ma Ali alaihi salam ba zai ba shi majali ranar alkiyama
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
na samun na rahama Allah subhanahu wata'ala. Yila wani ya ce wai mun wuce gona da iri, su biyo mu kaɗan. Malam abin nan, Malam Yusuf, wannan littafi da ake ce ma Minhajus Sunna.
Har yanzu dai littafin Ibn Taymiyyah.
Amma wannan mujalladi na 5, Minhajus Sunna ta Banu Umayya, wanda shehin musuluncin Banu Umayya ya rubuta, wanda kuma a Dr. Muhammad Rashad Salim ya yi mashi, ya yi ta hakikin littafin. A cikin nan za mu gani Ibn Taimiyya yana cewa, magana ce yake kan siyasa da siyasoshinsu, wanda ke da ƙarfin siyasa da kuma wanda ya fi iya siyasa. Ibn Taimiyya a cikin wannan magana, a cikin wannan littafi, Malam Yusuf, yana magana cewa a nan yake cewa fayalzamu an takuna ra'iyyata Muawiya khairan min ra'iyyata Ali. Kaji ko? Wa ra'iyyata Muawiya shi'atu Uthman. Yake cewa wato subhanallah, yake cewa wato dole ne mutanen Muawiya su kasance sun fi mutanen Ali alaihi salam alkhairi, sun fi mutanen Ali fifiko a wurin Allah subhanahu wata'ala. To su wane ne wannan mutanen Muawiya din? Ya ce mutanen Muawiya su ne shi'a Usman. Kuma su wane ne shi'a Usman? Ibn Taymiya zai mana bayani. Yake cewa wa fihim suwa a cikin shi'a Usman din? Yake cewa annawasib almubghiduna li aliyin fatakuna shi'atu Uthman wan nawasib afdalu min shi'ati Ali.
Kuma gashi ya ambace su da nawasib. Kuma
banda ma nasibancin, sai da ya zo ya fassara maka cewa bancin nasiba masu gaba da Ali alaihi salam.
Kwarai da gaske.
Masu gaba da Ali alaihi salam.
Subhanallah. Wani ma mutum bai gane nawasib.
Yanzu inda za a gane wannan mutumin, kamar yadda na gaya muku, wannan mutumin ba dan arziki ba ne Ibn Taymiyya. Kaga yanzu can ya bayani cewa wani ya yi mafarki Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mashi saboda soyayya shi da Ali da tsaye da sallah.
Kwarai kuwa.
Nan ko ya zo kaji shi'ar Ali su wane ne? Salmanul Farisi, sahabin manzon Allah.
Su Miqdad.
Miqdad, sahabin manzon Allah.
Abu Zarr al-Ghifari.
Bilal, sahabin manzon Allah, ladanin manzon Allah. Abu Dharr al-Ghifari, ko ba ka ba?
Su Ammar bin Yasir.
Ammar ɗan Yasir, Miqdad da sauransu. Waɗannan mutane ku sani su ne shi'a Ali, su ne shi'a Ali.
Daga cikin su kenan waɗannan.
Amma waɗannan mutanen su ne yanzu wannan ba zagin sahabi ba ne? Ka ji wani jahilin bawahabi wai ya kira cewa muna zagin sahabi. Yanzu wannan Ibn Taymiyya ba zagin sahabi ba ne?
Zagin sahabi ne.
To yanzu ga wahabi da gara ka taɓa waɗannan sahabban Ali alaihi salam
akan ka taɓa Mu'awiya ko Yazidu.
Akan ka Ibn Taymiyya ma kai Mara albarka, gara ka taba musu Ibn albarka, Ibn Taymiyya mara albarka, gara ka taba su Salmanul Farisi, su Miqdad, su Bilal wanda ya ɗau shekaru yana manzan Allah hidima, yana kiran sallah.
Ƙwarai da gaske. Su Ammar da aka ce ta katulu
Su Ammar wanda manzan Allah ya nuna cewa shi kisan Ammar ma'auni ne na gane 'yan tawaye, 'yan ta'adda.
Shine mizanin Ƙwarai da gaske.
Ma'auni ne, duk rundunar da Ammar ya kasance, to nan rundunar gaskiya take.
Ƙwarai da gaske.
Kisan Ammar yana bambance tsakanin ƙarya da gaskiya.
Ƙwarai da gaske.
A rundunar Muawiya su ne suka kashe Ammar, amma Ibn Taymiyya yana cewa mi? Yana cewa kisan wannan ɗan shi'an na Muawiya, kaga ba ma Muawiyan ake magana ba.
Nasib da Nawasib kuma masu ƙin Ali.
Nasibawa masu gaba da Ali.
A'udhu billah.
To sun fi 'yan shi'ar Ali, sun fi su Salmanu, sun fi su Miqdad, sun fi su Abuzar.
Aji. Mu'awiya dai ya
Kaji jahilin Bawabe ya kira cewa kuna zagin sahabbai.
Wato
Ku zo ku yi man wannan mal'unin mutumin da ake ce ma Ibn Taymiyya, ku yi min naƙadi kafin ku zo ku tunkari wani.
Gaskiya ne. Wataƙila shi da yake, wataƙila ko sun bashi lasisin ya zagi sahabbai ne.
Ala ya Malam Yusuf yake bayan ya mana bayani ya ce fayalzamu ala kulli taqdirin. Don haka ma dole ne akan kai duk ma yadda za ka yi, zai rarrabe maka, zai kawo maka wani rarrabi nan wurin rabe-rabe, duk ma abin da za a yi, duk yadda za ka kaddara ko duk ma abin da za ka yi kai ka yi, amma ga abubuwa guda biyu, in ma ba wannan ba to wannan. Ya ce in ma an yakuna thalatha afdala min aliyin, wa imma an takuna shay'atu Uthman wan nawasib afdala min shi'ati aliyin war rawafid.
Afdal kenan.
Don haka duk abin da za ka yi, Malam Yusuf, kai a matsayinka na masoyin Ali, ka je ka yi. Ko dai ka ce khalifofin nan guda uku, Abubakar khalifa, kamar yadda ne magana, ina faɗin khalifa da istilahi ba da istilahi ba, ina faɗin khalifa da luga, saboda a wurinmu ba khalifofin manzon Allah ba ne. Ko dai ka ce kamar yadda ya kawo, ya ce waɗannan khalifofin guda uku, thalasa ɗin ne yana nufin khalifofin nan guda uku. Kamar yadda ne magana, khilafanci a nan ba khilafa ta istilahi ba, khilafa ta luga. Sun zo bayan manzon Allah, sun tafi da al'amura. Ko dai ka ce khalifa na farko Abubakar, khalifa na farko da na biyu da na uku sun fi Ali, ko kuma shi a Uthman ma ba ma wai abin ɗin ba, shi a Uthman da Nawasib, Nasibawa masu gaba da Ali alaihi salam, sun fi shi a Ali alaihi salam da Rafidawa
Aji.
daraja da kima a wurin Allah subhanahu wataala.
Shi ya buga wannan kuma, sannan yanzu wani ya fito ya ce ana zagin sahabbai, amma shi gashi ya gayi wannan magana, shi kuma ya dake, ina ga lasisi suka ba shi na zagin.
Kaji ko? Yanzu idan in ka ɗauko waccan magana da Ibn Taymiyya ya yi na cewa ai mafarki, kuma har ya kira shi kiyaye sunnoni guda biyu, kiyaye sallah da san Ali.
Ƙwarai kuwa. Sosai. Ita ta sa wancan aka gafarta mai zunuban shi. Allah ɗaya ya san zunu ta iya ma wancan da ya tambaye shi a lokacin da ya mafarki da shi, ya tabbatar da ya aika wasu manya-manyan zunubai ne, shi ya sami wannan tambayar.
To Idan muka tafi za mu ga irin yadda Banu Umayya da yadda malamai, wannan mun ji daga malamin Wahabiya ko?
Ƙwarai kuwa, shugabansu wanda ta asisantar da ita kuwa.
To abin nan Banu Umayya, tunda shi ba malamin Wahabiya ba ne, shi ba Umayya ne.
Ƙwarai kuwa.
Ba Umayya shi ya zo, su suka yaran shi kuma suka zo suka assasa Wahabiyanci daga bayan shi. Wannan tsantsagwaran tsaftataccen Umayyanci ne ya assasa, suka zo suka yi ma rubutu, suka yi ma hidima. A cikin malaman sunna, Faidul Qadir, idan muka tiba wannan littafi, Sharhi Aljami' as-Sagir min Ahadith Bashir Nadhir lil Allama Muhammad Abdurra'u al afwan. Na'am, yawa Almanawi, za mu ga cewa wannan mutumin Aljuzul thalis.
Juzu'i Na uku kenan. Na'am.
Yake cewa, kamar nake cewa, afuwan, nake cewa wannan mutumin za mu ga yadda ya yi ƙoƙari ya yi magana da yadda yake ƙoƙarin nuna ma al'umma cewa to wannan falayin na Banu Umayya ga yadda ya tsayu wurin tsayuwa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Tsayuwa tsayin daka wanda ya yaƙi Ali alaihi salam.
Subhanallah.
Duk da yake ga lokaci kamar yana hararan mu, amma kafin mu tafi a taƙaice.
Ina ga wajen minti 4 dai ne ya rage.
To shikenan, muna da lokacin da za mu yi abin nan. Za mu ga cewa yadda waɗannan mutanen suka tsayu kan abin da manzon Allah ya yi magana ya tabbatas. Waɗannan mutanen duk abin da manzon Allah ya faɗi, kamar yadda abin nan Almanawi ya faɗi, yake cewa to su akasin abin da suke kenan. Idan manzon Allah ya ce tashi, su sai su zauna. Idan manzon Allah ya ce zauna, su sai su miƙe.
Subhanallah.
Saboda tsabar gabarsu da manzon Allah da iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Subhanallah.
A cikin juzi'i na 3, a shafi na 18, a ƙarƙashin wannan hadisi ɗin, inni tarikun fikum khalifataini kitabullahi hablum mamdud ma baina samai wal ard wa itrati ahlu baiti wa innahuma lan yaftariqa hatta yarda alayya al-hawd.
Na'am.
Wannan hadisi na 2631, ƙarƙashin wannan hadisi din, ba da hadisin nake da abin nan ba, yake cewa, wato wannan hadisin Sakalaini ne, kamar daga yanan Malam Judi yana ta magana kan shi.
Na'am.
A nan yake cewa a ƙarƙashin sharhi,
Na'am.
inni tarikun fikum, yake cewa ba'da wafati ai.
Na'am.
Wato ni khalifataini, ni na bar maku abubuwa ai bayan na yi wafati zan bar maku abubuwa guda biyu, khalifofi na guda biyu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Zada fi ruwayatin ahduhuma, yake cewa akbar min akhar. Wa fi riwayatin, yawa, wa fi riwayatin yake cewa badalan khalifataini thaqalain sammahuma bihi li'izami sha'nihima. Kitabullahi alquran hablun, ai huwa hablun mamdud ma baina samai wal ard. Yake cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wata ruwayan ma ya yi ƙara, wato mamadin wannan khalifatai ni din sai ya ce sakalain, sai ya ce ya kira su da sakalaini saboda girman nau abin sha'aninsu. Littafin Allah shine Alƙur'ani. Hablu, wannan igiya din, yake cewa ai ita ce dai igiya wacce wato wani tsani ne tsakanin sama, wani miƙaƙƙen abu ne tsakanin sama, wata wanda aka shimfiɗa tsakanin sama da ƙasa. Yake cewa ƙila arada bi ahdahu wa ƙila sababu musil ila ridahu wa itirati. Yake cewa to wani wurin kuma ana nufin, a wani magana kuma ana cewa ai wato alkawarin Allah subhanahu wa ta'ala ne ya bar wa al'umma, zai bar ma al'umma din bayan wafatin shi. Ya ce wani wurin kuma aka ce dalili, wato dalili ne na isa zuwa gami yarda shi, ɗaya daga cikin abubuwa da manzon Allah ya ba musu. Yake cewa bimathnati fawqiyatin, bimathnatin fawqiyya ahla baiti tafsilu ba'da ijmali badlan aw bayanan wahum ashabul kisa. To daga nan nake so in fara magana. Su waɗannan ahla baiti ɗin da itira ɗin da manzon Allah ya magana, bayan shi ya yi magana ta tafsili da abin nan cewa ba zai ba, yake cewa wa itirati ɗin nan, ya ce ai su ne hum ashabul kisa alladhina adhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira.
Na'am.
Yake cewa ai su waɗannan itira ɗin da ahal baiti ɗin da ake magana, ya ce su ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tafiyan makazanta. A ina?
Na'am.
Kamar yadda Alƙur'ani ya zo, inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa Ahlal bait wa yutahhirakum tathira.
Liyuzhiba ankum ar-rijsa
Yace su ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya tafi yawa da ƙazanta, ya tsarkake su tsarkakewa.
Wannan mai littafin sunna ne ke wannan bayanin.
Faidul Qadir. To ga lokaci gashi abin nan din yana da tsawo. Za ku bani lokaci, in kuma lokacin ku ya ƙare shi kenan, saboda magana ce mai tsawo. Ala ya ta'ala, wannan bawan Allah za mu ji nan gaba me yake magana. In Allah ya kai mu sati na gaba, a taƙaice kan yadda waɗannan mutanen suka tunkari gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da saba ma wasiyar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
To malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Gashi kun koro bayani kuma lokaci ya muna nashi halin. Da fatan insha Allah Allah kai mu da lafiya, sati mai zuwa za ku dora daga inda muka tsaya. Muna godiya a bisa wannan bayanin da kuka yi muna, da fatan za mu yi amfani da shi. Allah ya saka da alkhairi. To yan uwa, kada ku manta kuna tare da wannan tasha ta kuma albarka, wato Alwilaya TV Hausa, a cikin wannan shiri na Gaskiya Dokin Ƙarfe, kuma wanda ake matake da Imam Ali da tawilin Alkur'ani. Malam yana mana bayani, ga lokaci yayi halin shi. Da fatan za mu je hutu mu dawo. Idan muka dawo za mu ba muku wannan fage domin ku kira waya domin ku ba da naku gudunmawa da kuma wasiƙoƙin da za ku turo. Da fatan za a kasance da mu. Ga wannan saƙon, ku biyo mu.
Matsayin shurafa fito ka faɗi, lokaci yayi, ƙwarai haka ne.
Matsayin shurafa fito ka faɗi, lokaci yayi, ƙwarai haka ne. Matsayin shurafa fito ka faɗi, lokaci yayi, ƙwarai haka ne.
Allah wutiri ka ƙara yi mun ba dan ni ba.
Ƙwarai haka ne.